Alaikum salam, shigo mana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To Malam ka iso?
Ah, Musa, Bismillah ma. Bismillah. Ah.
Alhaji, ina wurin?
Barka dai.
Ina gajiya?
Lafiya lau.
Ya gida, kuna nan lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau.
Sabi'u ne ya zo ya ce mun in zo, kuna kira ni.
Eh.
Allah dai ya sa lafiya.
Lafiya lau. To Musa.
Na'am Alhaji.
Ni ne na ce a ce ka zo. Kamar inda ka sani a baya, mun zauna mun tattauna kuma mun gaya maka manufarmu. Mun gaya maka irin buƙatar da muke yi. Shi sa na ce a kirawo ka don in daɗa jaddada maka irin abin da muke da buƙata. Duk yadda za ka yi, ka yi bakin ƙoƙarinka. Mu za mu yi namu bakin ƙoƙarin. Duk yadda za mu shiga mu fita da karan kanmu da waɗanda za mu yi wa umarni da waɗanda za mu sa su yi wani aikin daban za mu yi har sai mun ga an samu ka ci zaɓen nan. Ina rajayin Allah ya ƙaddara kai haka.
To Alhaji, a gaskiya ni ba abin da zan ɓoye muku, kuma abin da kuka riga kuka sani ne. A haƙiƙanin gaskiya ni ba wani abu ba ne da ni, ɗan abin da nake jalautawa da albashi nake jalautawa. Kuma ga nauyin rayuwa, yanzu a fito da ni wannan matsayi in zo in yi kafaɗa kafaɗa da ku, da me zan yi wannan lamari?
Malam Musa, tsaya ka ji. Ka ji ka sake ji. Duk abin da za ka kashe a harkar zaɓen nan, daga jiya da muka yi ko shekaran jiya da muka fara tattaunawa zuwa yau, zuwa ƙarshen ranar da za a kai ka cikin ofis, kwabo daga gare ka ba mu buƙata. Duk abin da kake samu naka ne, da ka yi abin da ka saba yi da shi ka yi. Amma abin da za ka ɓatar a siyasance, ko abin da siyasar taka za ta buƙata, ko abin da takarar taka za ta buƙata, dukkaninsu mu muka ɗau nauyinsa. Fatan mu dai ka biya mana buƙatu. Lallai ka fitar da wannan ƙaramar hukuma daga irin yanayin da take ciki yanzu. Ta zama ita ce ƙaramar hukumar da babu kamata. Ta zama ita ce ƙaramar hukuma a bar misali a jihar nan. Kamar yadda ita ce a bar misali a koma baya, to zama ita ce a bar misali, ita ce a gaban gaba. Ka fahimta? Wannan shine tunanin.
Shikenan Alhaji, ni kuma na ɗauki alƙawari. Wallahi, wallahi, wallahi ba sai na rantse muku ba Alhaji, duk abin da kuka ce a kansa zan zauna, Allah shine shaida. Kuma duk mutumin da ya ja ka a rayuwa, i nuna maka abu na rayuwa, na ci gaban rayuwa, baka da masoyi kamar sa. Kuma duk mutumin da bai riƙe amana ba, to rayuwarsa wallahi babu inda za ta je, kuma rayuwarsa ba za ta yi kyau ba.
To ji, a nan ma akwai kayi matambaya. Kana tunanin kana cewa duk abin da muke so shi za ka yi, to bar ka ji. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan in ka ci zaɓe ba mu zo ka ba mu wani abu. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan mu turo maka mutane ka ba su wani abu ba. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan mu za ka dinga ba kwangila ba. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan sai wanda muka ga dama za ka yi wa abubuwan da ya kamata ba. Mun kashe maka kuɗi ne ba dan mai maka katsalandan ko mu shiga cikin harkokin mulkin ka ba, ko ka yi abin da muke so a mulki, ko dole ba za ka iya komai ba sai da shawarar mu. Duka babu wannan. Mulkin ka da kai kanka ku tafi can ku yi abu. Manufar da muka tsaya maka ko kuma za mu kashe maka duk abin da ake kashewa. Amma abin da muke so, al'umman mu su zauna lafiya, asibitocin mu su gyaru, hanyoyin mu su gyaru, makarantun mu su gyaru, yaran mu su samu aikin yi. Ba muna buƙatar wai kawai aikin yi wai ka ce ko ƙaramar hukumar ka ba za ta iya ɗauke 'yan ƙaramar hukumar nan waɗanda suke buƙatar aiki ba. Ai akwai ƙananan hukumomi da mu'amala da kai da su za su baka dama ku shaƙu, ka ce kana da mutum biyu ko uku su taimake ka su ɗauka maka. Ka je gwamnatin jiha ka lalubo aiki, ka samo wa 'yan ƙaramar hukumar ka aiki. Ka je gwamnatin tarayya ka samo wa 'yan ƙaramar hukumar ka aiki. Duk wannan nauyi ne da yana ta a kanka. Ba wai ko yara ne, wani ba shi da fuskar da zai iya zuwa ya karɓo. Wannan shi muke da buƙata. Idan kai wannan, mu ka biya mu duk abin da muka kashe. Maganar gida kuma da kai, Akwai gida da Yushau yake ciki. Zan tashe shi ka zauna a ciki. In ma na gai kaɗan, akwai wannan gida da ake sai da 'yan kayan lemo da sauransu ɗin nan a nan bakin titi kan kwana. To idan wannan ya ma ko Alhaji?
Alhaji, ai wannan na bakin titi ma ya ishe shi.
Ya shi.
A bar magana tashi ma daga gidan su Shau.
To shi kenan.
Mu dai a wannan amana ita muke so ka riƙe mana, ka fahimta?
To in Allah ya yarda Alhaji.
Yawwa. In ka fita nan ka biya wajen su mai jere tela. Ka fahimta? A ɗinka ma riga set 20. Ka gaya musu ne na turo ka.
Har da kaya Alhaji.
To ai shiga mutane yayi ba riga. Ka je, Allah ya ƙara su.
Alhaji, na gode.
Ba komai.
Sa a fa.
Mu dai buƙatar mu kenan.
Allah ya ji kan mahaifa Alhaji, Allah ya sa.
Ba komai, ba komai.
Allah ya ji kan mahaifa.
Ba komai, ba komai.